Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nafisa Abdulwadud, 'yar Za'imul Harkatin Tijjaniya a kasan Ghana. Ni daliba ne da nike karatu a kasan Sin. Currently ina fifth year na medical school a Jinzhou Medical University.
Wani irin alamomi za a gani idan mutum ya kamu da wannan cutar coronavirus?
Me shi ya show cough, which is tari, da fever, zazzabi, da difficulty in breathing. Specifically, coronavirus yana affect respiratory system, shine wurin numfashin mutum. But akwai other symptoms kuma wanda bai yi common ba. Me shi yana da ciwon kai, amai da kuma gudawa. Shi coronavirus yana saurin illata mutum, bi ma'ana yana kashe mutum.
To, yaya mutum zai kiyaye kansa game da wannan cutar coronavirus?
Na farko, a yi yawan wanke hannu da sabulu and the running water. In mutum ka fita waje ka dawo, a wanke hannu. In ya dace inda kake ba ruwa da mutum zaka wanke hannu, akwai sanitizers or alcohol, ka iya ka wanke hannu da shi. Sannan kuma in ka samu kanka in infected areas, akwai ba kowane akwai kayayyaka mutum kuma kayayyaka rufe hancinka da bakinka da mask. Akwai wanda ake ce mai surgical mask da wani mask N95 is much better compared to other mask. Sannan kuma in ya zo wurin abinci, a lura ko a kula da abincin da ake ci, a ci abincin da ya nuna da kyau but not half boil, a sassauta gatherings haka. Sannan mutum in kana cikin mutane ko kuna da wani meeting haka, in kana son ka yi atishawa, it's advisable ka nemi tissue. In ka yi atishawan, ka sa cikin dustbin da ke da murfin da za a iya rufe, or in baka da tissue, you go this like this, ka yi atishawan ko is better. Ina muku godiya da kuka samu lokaci kuka kalle ni kuma kuka ji. Ina fatan nasihan da na yi an ji kuma za mu yi aiki da shi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.